Ɗan uwana da yake sauraro na, kaga wannan pipe ɗin da yake bayana? Ka san na menene? Ba pipe ɗin ruwa bane, pipe ne na gas. Tun da na shigo ƙasar nan, shekara 10 nake zaune a cikin ƙasar nan, wallahi azim ban taɓa girki da silinda ba, ban ma ganta ba. Iyakacin silindar da nake gani ba ta wuce 2 kg. Kun san me suke yi da ita? Picnic. Wato kasancewar ƙasa ce da take da tsaunuka da dazuzzuka da waye, wani zubin idan suna son su tafiya su shakata da iyalinsu weekend haka ko wani hutu haka sun samu, ko da abokansu, irin wannan silinda za ga sun sata a cikin mota suna yawo da ita saboda ɗan samun dafe-dafe a irin wannan wajejen da babu restaurant a kusa. Wannan shine kawai amfanin silinda. Amma birni da ƙauye, Allah ya sani na zaga ƙasan nan. Na yi yawo a cikin ƙasan nan garuruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Wallahi ko ina na ji irin wannan nake gani. Sun wuce lokacin da za a yi amfani da silinda. Gas yana zuwan maka ne ta pipe. Duk bayan kwana 40, ni dai a ɓangaren inda nake, duk bayan kwana 40 bill yana zuwa. Wallahi summa tallahi, abin da ban taɓa yi ba yau nan muku rantsuwa. Ni musulma ce, na san haƙƙin rantsuwa a kaina. Wallahi jiyan nan bill ɗin gas ɗin gidana ya zo. Gidana da iyalina mu huɗu, kullum sai mun yi girki. Kullum sai mun yi girki. Mu huɗu muke cin abinci. Amma wallahi al'azimi bai fi ₦200 na Najeriya ba in ya kai. Bai kai ₦200 na Najeriya ba wallahi al'azim. Kwana 40 kana amfani da gas, kana kunna gas kullum kana amfani da shi. Kuma wai sunan ƙasarmu da ake magana a kai ita ce ta ɗaya a Afirka a man fetur da gas ɗin. Amma mu ne mafiya cin baya. Kuma wai mu ne muke wa waɗanda suka samu a cikin wannan rawa da oyoyo. Ɗan uwana ɗan arewa, ɗan uwana musamman musulmi, ba wai ina magana, ba wai ina ware addini ba ne, amma musamman musulmi, wai waɗanda suke murna da abubuwan da yake samun mu, waɗanda suke ƙara tabbatar da abin da ba haka ba ne, cewa muna zalunta wani ɓangaren addini, wai su ne za su shigo, wai musulmi ya tafi ya nemi su rawa. Ya tafi ya nemi su murna, yana rawa, yana